Mata Nana Hafsa, ko a Alƙur'anance ba za ka ji Allah ya kama sunan matan ba, sai dai haɗe sai ce ya nisa annabi ko kulli azwajika, ya ayyuha annabi kulli azwajika. Ita ba annabiya ba ce, to amma kuma za ta haifi annabi, girmanta ya kai. Sai aka ce wahayi ne kai tsaye kawai. Sai wasu malamai suka ce a'a, wahayin ilhami, wahayin kashi-kashi ne. Akwai wahayi na ilhama, Allah ya maka ilhama, ya sa maka wani abu a ranka cewa ka yi kaza, au manami, ko kuma wahayi ta mafarki. An mata wahayi ko ta mafarki, an mata wahayi ko kuma ta ilhama, ka sa mata ilhama. To haka malamai suka tattauna akan wahayi. Amma wasu malamai suka ce a kai tsaye kawai wahayi ne Allah ta'ala ya mata, mala'ika aka turo ya gaya mata. Ila ummi Musa, aka aiko wa mahaifiyar Annabi Musa. Wannan ayat tana nuna mana to yanzu tunda shekara shekara ake haihuwar, shekarar yanka ya zo, a shekara za a haifi Annabi Musa, to sai Allah ya koyi cikin na Nabi Hanazu, cikin nata sai Allah ya koyi, ba wanda ya sani sai ita kadai. Sannan ba wanda ya sani sai kanwar, akwai yayan Annabi Musa, ana ce mata Maryam, ita ma ta san da ciki. Sannan akwai wata ungozo mai gidan Fir'auna, kawai sai ta zama kawa a gurin ita wannan mahaifiyar Annabi Musa, sai ta zama kawarta. Sai ta bayan ta gane tana da ciki, sai ta ce amma kar ki damu, duk ran da haifuwar ta taso ki aika mu, zan zo in baki kulawa. To amma duk da haka ita ba ungozoma a ranta ta saka cewa in namiji ne kawai ita za ta zo ta faɗa a ji a yanka shi, duk da wannan zumuncin da ke tsakaninsu. To rannan ku sai naƙuda ta taso, sai maza ta zo, tana zuwa kuma ga naƙuda. Sannan kuma akwai fadawan Fir'auna suna biye da ita, duk inda za ta je to wannan fadawan suna biye da ita don su ga ina za ta je, ina za ta shiga, in ta shiga me aka yi a gidan. Suka biyo suka tsaya ƙofa, sai wannan ungozoma ta shiga. Tana shiga ta ce to fa kin zo akan daidai, don yanzu haka naƙuda nake ji. Sai ta ce karki damu. Kawai can sai aka haifi Annabi Musa. Ana haifuwarsa, ita wannan ungozoma da ta karɓe shi da zammar cewa in namiji ne za ta je a ta faɗa a yanka, dan ka faɗa har kana da wani tukunshi da Fir'auna yake bayarwa. To gashi namiji, abin mamaki, ana haihuwar Annabi Musa sai ya ɗaga kai ya kalle ta. Da ya kalle ta kawai sai wani haske ya fito tsakanin idanunsa biyu, sai ya bugi kirjinta. Yana bugun ƙirjin wannan ungozoman sai ta ji kaf duniya ba wanda take ƙauna irin Annabi Musa. Kawai sai ta ji kamar ɗanta. Daga nan ta ga hankalin mahaifiyar Annabi Musa ya tashi, ta ce karki damu, ba wanda zai samu ɗanki, ba wanda zai kai labari, ni ce dai na gani ba, to maganar kai labari babu shi. Ta wanke hannunta sai ta fita. Tana fita waje, wannan fadawan biyu sai suka ce ah, ke me kike a gidan nan, ko haihuwa ne? Ta ce a babu komai, ba abin da aka yi. Kaga ta ɓoye ko? Ya suka ce a duk da haka sai mun shiga mun yi bincike. Kawai suka shigo suka bincika. Kafin su shigo sun naɗe Annabi Musa a cikin irin tawul da ake naɗewa na jarirai. Na yayansa kuma tana rako wannan ungozoma, tana fitowa, ta ji suna tattaunawa da wannan fadawa, ta ji za su shigo, sai ta yi maza ta shigo. Ita kuma kafin hakan dama jikinta ya bata, ita mahaifiyar, sai ta naɗe shi. Da ta naɗe sai ta ɗauka sai ta sa a cikin kaskon tuyar waina. Ta manta ma akwai mai a ciki, kawai sai ta sa ta rufe. Ta zo ta ce ga suna suna zuwa, ki ɓoye shi. Sai kenan suna shigowa an ɓoye. Ita kuma Nana Maryam yayar Annabi Musa bata sanna cikin wannan kaskon wainan ba. Wallahi ta ɗauka sai kan wuta, sai kan murhu, ta ɗaura shi akan murhu kawai. Can su kuma waɗannan masu binciken sun shigo, da suka yi sai Allah ya ɗauki alamun jego a cikin mahaifiyar Annabi Musa.
Ba alamun da za ka ga cewa ta haifi yanzu cikin kaskon waina kuma akan wuta ba. Suka gama suka fita, suna fita shikenan sai hankalinsu ya dawo jikinsa. Ita ce, "Ni ina jaririn namu?" Sai ta yi shiru, sai ta ce, "A aikwa na sa shi a cikin kaskon tuyan waina." Sai yayin da ta ce, "Ai ni kuma kun na ɗauke shi na ɗaura a kan wuta, ba sai yana ciki ba." Sai ta ce, "Babu, su ba su kashe da kin kashe." Suka ji a guje, suna buɗe kaskon waina sai suka tada Annabi Musa a kwance lif cikin wannan kaskon waina. Ya sa yatsansa a baki yana tsotsan nono ta yatsa. Da man da wutan Allah ya maida masa ya zama bardan wa salaman ala Musa. To haka aka yi, sai suka ɗauko ne suka wanke shi. To da suka wanke sai ta riƙe shi, amma dai hankalinta dai tunaninta har yanzu yana can, ko sun ji labari, ko ta je ta faɗa, ko ana zuwa, ko za a shigo ne, ko za a ɗauka a je a yanka min ɗana. Kullum tana wannan tunanin. Shikenan sai Allah ya wannan magana, sai ce wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi mata wahayi, muka turo a gaya mata, wa huwa al-mawlud, shi wannan abin da kika haifa din, al-mazkur wanda aka ambata, walam yash'ur bi wiladatihi gairu uktihi, ba wanda ya san da haifarsa in ba ƴar uwarsa ba. To yanzu karki damu, sai Allah yake magana da ita uwar mahaifiyar, sai ya ce mata anardi'ihi, ki shayar da shi, ba shi mama ya sha, karki damu, ki riƙe kayanki. Anardi'ihi, ki shayar da shi. Sai Allah ya sa mata sharadi, amma sai ya ce to fa iza kifti alai, amma in kika ji tsoro a gare shi cewa za a zo a ɗauke miki da a jayanka, in kika ji tsoro, to fa alqihi fil yam, ki je ki jefa mana shi a cikin kogi. Ka ji wata magana ba? Allah ya ce mata ki shayar da kayanki. Tunda Allah ne ya mata wahayin hakan, ai ba abin da zai faru. Waye isa? Babu ai. To amma sai suke tunanin, sai kuma duk da ka san zuciya ta ɗan adam, sai take tunanin kai, ai kar su biyo dare, kada asiri ya tawo, kada take ta wannan. Sai ce to shikenan, in kina tsoro, Allah ne yake gaya mata fa, in kina tsoro fa alqihi fil yam, ki je kawai ki jefa mana shi a cikin kogi. A'a, ta Bahaushe ya ce ba kafar baya ba, menene, ba cinya ba? Yawwa, wai aka ce wannan cinya ce ko kafar baya ce ne? Aka ce kai wannan ba cinya ba ce, kafar baya ce. Wani ce cinya ce ba kafar baya ba ce. Shi ne Bahaushe in wani abu ya zo masa da harshen da sai ya ce ba cinya ba, kafar baya. To ita tana tsoron kar a kashe, sai kuma Allah ya ce mata ɗauki da kanki ki je ki jefa shi a kogi. Kaka sara kaka. To shine a nan sai Allah ya gaya mata, ya ce fa alqihi fil yam al bahr Nil, ki kai shi bahrun Nil ki jefa mana shi. To kaga dole za ta ɗan ji ɗarɗar ba, sai Allah ya ƙarfafa ta, ya sa ta jajirce, sai ce wala ta kafi ya ummi Musa, wala ta kafi, karki ji tsoro. Garkihi ma'ana dilmiyarsa, karki ji tsoron zai dilmiya, ma'ana in ka jefa abu a ruwa ai zai nutse ko? Sai Allah ce jefa mana shi a kogin, wala ta kafi, karki ji tsoron zai nutse, ba zai nutse ba. Ɗaya, sannan sai ce wala ta hazani, kuma akwai tsakanin ɗa da uwa akwai shakuwa, tsakanin ɗa da uwa akwai shakuwa. In aka haifi jariri kaf duniya ba wanda ya shaku yake shakuwa da shi kamar mahaifiyarsa. Shi yasa duk kai uba ko kuka yake in ka ɗauke sai ya ƙara fashewa da kuka, saboda kai bai san ka ba, ai kai kowane wani ƙato yake kallon ka kawai. Ba wanda ya yarda da shi yanzu kamar wadda ta haife shi. Yana ta kuka, ka kula ka gani, kai uban ka ɗauka kana ta jijjiga shi, ka ɗora a kafaɗa, ka yi waye, ka ɗaga sama kana ta raya shi, amma ina ba ta kai yake ba. Uwar tana zuwa tana karɓe sai ka ji ɗif ya yi shiru, saboda akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da mahaifiyarsa.
Shi ne sai Allah ya ce mata wala tahzani, kuma karki ji bakin cikin rabuwa da shi. Ba mun ce ki jefa mana shi a kogi ba, ai an raba su ba. Sai ce karki ji tsoron, karki razana, karki ji tsoron zai mutu, kar kuma ki ji bakin cikin rabuwa da shi. Cire bakin cikin, cire tsoron. Allahu akbar. Sannan sai Allah ya kara mata albishi, sai ya ce inna Musa Allah da muke cewa ki yi kaza, ki yi kaza akan ɗan, karki damu, raduhu ilayki, mu ne za mu dawo miki da shi lafiya kalau, za mu dawo miki da shi kalau. Sannan albishir na uku sai ce wa ja'iluhu, kuma za mu sanya shi minal mursali na cikin manzanni. Ɗanki annabi ne, ɗanki manzo ne. Yanzu mahaifiyar Annabi Musa, Allah ya ba mu albarkacinta, ita ce ake gaya mana cewa za a dawo mata da ɗanta, kuma ɗan nata mursali ne, annabin Allah ne, yana ɗaya daga cikin annabawa na 124,000 in ji Allah, yana ɗaya daga cikin manzanni na 313 in ji Allah, sannan kuma kalimi ne, sannan wajihi ne, sannan mukulisi ne. Ana fa sanar da wadda ta haife shi ne matsayin Annabi Musa. To idan za a haifi Annabi Musa, a gaya wa wadda ta haife cewa ɗan nan naki riƙe shi, za mu kare shi, yi kaza, yi kaza, za mu dawo miki da shi, kuma karki manta albishirinki, annabi ne daga cikin annabawa. Ya Yohana, ki sani manzo ne daga cikin manzanni, babba ne a cikin manzannin. To yanzu suranta lokacin da Nana Aminatu aka ba ta annabi, aka kaddara ta haifi annabi. To da Allah wannan mahaifiyar, kai tunanin ka wani irin sirri suka yi da Allah? Ko ba za ka hararo haka ba ne? Ko ba fahimce ni ba? Idan mahaifiyar Annabi Musa ce, ga irin sirrin da ke tsakanin ita da Allah. Allah ya ce ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. To yanzu annabi aka haifa, ga mahaifiyar, kai kana ganin Allah zai batta haka kawai? An ce wa mahaifiyar Annabi Musa ɗanki annabi ne mursali. To da Allah shi annabi Allah ba zai gaya wa na Aminu cewa wannan ɗan naki ga matsayinsa ba? Yanzu ba za mu yi tunanin wannan ba? Ai shi yasa malamai suka shiga kamar a cikin ta hanyar a Shehu ai ya nuna mana abin da akwai Dul Ahmadi. Ai Shekul Islam ya kawo lokacin da ta samu cikin annabin ya zauna, ai shi ya saka sai ya ce Annabi Adamu ya zo ya yi gaisuwa, ya faɗi matsayinsa. Annabi Nuhu ya zo ya yi gaisuwa, ya faɗi matsayinsa. Annabi wane ya zo ya yi gaisuwa, ya faɗi matsayinsa. Sa Annabi Ibrahim, sa Annabi Musa, sa Annabi Isa, dukka sai da suka zo suka yi wa Nana Aminatu barka da murna, suka faɗi matsayin yadda abin da za ta haifa ɗin ne yake. Da ta zo ƙarshe lokacin da haihuwa zai taso, ita Annabi Musa nan ba an turo gozo ma aka sa mata ƙaunar Annabi Musa ba? Lokacin da Nana Aminatu take da buƙatar hakan, ita ba sai aka ce a nemo wata mace ko wata ta zo a sai Allah ya ce Jibrilu, je ka buɗe aljanna, ka ɗebo matan hurul in ka kai mata ka ajiye kusa da ita. Matan aljanna aka kawo aka ajiye su a kusa da ita. Shehu yake faɗan wannan, sai take tambayar su, ban san ku ba, ga ku da tsawo, ga ku kyawawa, ga ku kaza kaza, ku suwaye? Sai suka ce mu mata ne daga aljanna, Allah ne ya turo mu kawai mu ɗebe miki kewa saboda wanda zaki haifa. Sai ga wasu mata, ga Nana Hawwa, ga Nana Maryam. Ke fa ita ce wannan Hawwa ce matar Adam, ke fa Maryam ce mahaifiyar Annabi Isa, ke fa wannan sai ce Asiya ce matar Fir'auna. Duk ta gansu ga su sun zo lokacin da take kan yin naƙuda. Ka duba yadda ake yanzu me wannan matsayin, ko babu karatu ba za ka gane girmanta ba.
Ka ajiye magana karatu kawai, ko babu karatu ana gaya maka ka gane girman ta mana. Wani irin daƙiƙanci ne sai an waya maka da kai akan wanda ta wani irin ƙwaƙwalwa ce da mutum. Ga fa yadda abin yake, ga fa wanda ta haifa. Ya kamata a hankalinka kawai ya baka mana. To gashi nan da kaga mahaifiyar Annabi Musa ce. Allah yake cewa ki yi kaza. Falqihi fil yam. Sai a cikin kogi. Da ta je, Allah ya ce kar ki ji tsoro, kar ki razana, za mu dawo miki da Musa ya cikin manzo. Sai Allah ya ce:
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
To, haka kuma ta je ta nemi akwati. Tunda a wani ya ce an uqzifihi fit tabuti faqzifihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah. Ki nemi akwati, jefa mana shi akwati, ki rufe akwatin, ki kulle shi, ki ɗau akwatin, ki je ki jefa a ruwa. Haka Qur'ani yake da kitaban mutashabihan masani. Wani gun ya ce shi ɗin ki jefa shi, wani gun sai ya ce a nemi akwati ki sa ki jefa akwati. To ya ta je ta nemi akwati, aka kera mata akwati, ta sa shi a ciki, aka kawo shimfiɗa mai laushi, da kanta ta sa shi ta kulle, sai ta jefa akwatin a jikin, ta jefa makullin a jikin akwatin. To kuma shi Allah ya gaya mata cewa dama, Allah ya gaya mata cewa in kin yi jefa ki bar shi, ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Akwai wani babban maƙiyina kuma babban maƙiyinsa shine zai ɗauko shi. Kawai ki bar mana abin. To hakan da aka kuma shi kuma Fir'auna sai Allah ya jarrabe shi, yana da wata ‘ya, duk duniya ba wanda yake so irin ‘yar. Amma kuma tana da cutar kuturta, baras. Ta rasa yadda zai an yi, an yi. Duk inda ya ji labarin likita na fata zai sai a ɗauko shi, a kawo, ya dudduba, ya dudduba, ya gama bincikensa, ina a bata magani kaza, a shafa wannan, a sha wannan, a banza. Yarinya ta ƙi ta warke. Haka kurin nan sai ce kai ina bokawa ne? Ya ce gashi. Ya ce bincika mana wa yarinya nan me maganin ta ne. Ya zauna, ya buga, ya zana, ya fidda, ya ɗauka, ya ajiye. Ya kalli Fir'auna sai ya ce akwai maganinta. Fir'auna sai da ya gyara zama. Sai ce me maganinta? Sai ce ranar Litinin wannan kogin naka da ka jawo shi zuwa gidanka, akwai wani akwati zai zo. Idan akwatin ya zo, a ɗauko akwatin a buɗe, akwai jariri a ciki. Wannan jaririn za a gan shi ya haɗa gumi. Gumin jikin jaririn shine maganin cutar ‘yar taka. A ɗebo gumin ana shafa mata shi, shi ke nan ta warke. Ba Fir'auna ba sai ji daɗi ba, sai ce to gobe a waro can ‘yan matan suna wanka. Nana Yohanasu kuma ta shirya akwatin, ta sa ɗan ta rufe, ta bi umarnin Allah, ta je ta jefa Annabi Musa a cikin wannan kogin. Sai ga shi igiyar ruwa ta kaɗa duba, sai ga makullin a makale. Sai ta ɗauko, sai ta buɗe. Ana buɗewa sai a ga kyakkyawan yaro wanda ba taɓa ganin irinsa. Kuma dama Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, zan sa maka soyayya da ƙauna. Fir'auna dolansa ma sai ya so ka. Ai shi yasa ake shan wa alqaitu saboda farin jini ko? Allah ya ce dole ma sai ya so ka kawai. Wallahi ana buɗewa sai Fir'auna ji duk duniya ba wanda yake ƙauna irinsa. Wani haske ya fito, sai aka ya sa yatsansa a baki yana shan nono. Ya ce ba wannan ba to ku duba min jikinsa akwai gumi? Akwai gumin. Wancan bokan kuma yana nan yana dako domin in aka samu kuskure sai dai waninsa. A sosai ko yanzu nan labarin zai bambanta. Aka ce akwai gumi.
Shi ma yana na cike na haɗa gumi shi bokan, saboda ya samu ya tsallake. Ya karɓa a hannun Fir'auna, ya karɓi canji, ya sa Fir'auna daga ciki. Inda sai ce to a ɗauko gumin. Aka ɗau gumi aka je, 'yarsa tana kwance baya da take, ana shafa mata. Wallahi yan uwa, sai ga ta ta fito a guje, ta warke tas. Tana zuwa, abin da ta kawai ta ce, "Ina jaririn?" Aka ce gayi. Ta karɓa, sai ta rungume shi, sai ta ji. To shi ne sai shi Fir'auna yana nan haka a zaune, shi sai ita na Asiya, ita ma tana wurin. Shi ne sai ya ce, "Anya, anya, wannan ba wanda ake faɗan nan bane kuwa?" Ta ji mugunta ta ɗan adam kuma ko?